A kamar yadda suka tura wannan gayyata, mun je kuma sun yi tambayoyinsu, kuma ya ba su ansa daidai da irin tambayansu. Kuma a yanzu haka a wannan shugaba namu mun daɗa rako shi mun dawo. To ma'aikatan Najeriya, ko in ce maka da kuma shugabannin ƙungiyar kwadago ta duniya baki ɗaya, a mun taru a nan kuma za mu ci gaba da gudanar da al'amuranmu. Duran da aka ce kul, to za mu tabbatar mu ma mun ce ces a ƙasar nan.
In za a iya tunawa, tuntuni dai 'yan sanda sun gayyaci shugaban ƙungiyar kwadago na Najeriya bisa binciken da suke yi kan wani hamshakin da ake bincike da alaka da ta'addanci da ake alakanta shi da shugaban ƙungiyar 'yan kwadagon. Na tuntuɓi sakataren tsare-tsare na ƙungiyar kwadago ta Najeriya, Comrade Nasir Kabir, ko me ya hana shugaban nasu zuwa tun lokacin da aka gayyace shi?
Sati da ya wuce, ko in ce ma kusan kwana ko 10 yanzu ko 7, shi shugaban wannan ƙungiya tamu, wato Comrade Ajaero, ya samu takardar gayyata daga hukumar 'yan sanda inda suke suna zargin sa da goya wani baya da kuma ta'addanci da shauransu. To abin da ya hana mu zuwa wannan lokaci, a ko in gaya maka a baya, shine ai mun gaya musu babu mutum dan kana cikin madafun iko ko kana ganin wai kai kana inspector general na 'yan sanda, dare ɗaya ka ce wai zaka gayyaci shugaba irin wannan a wanda duk Najeriya shine shugaban ma'aikata na ɗaya, ka ce masa yawa gari ya zo, in bai zo ba za ka kama shi. Inda muka ce to lalle lalle ko ba zai zo ba saboda akwai ayyukan da ya sha gabansa wanda ya fi wannan kiraye da suke masa. Kuma muka ce mu za mu faɗi ranar da zai zo, ai ba mun ce ba za mu zo ba ne, wanda kuma mu mun san duk wannan bita da kulli ne da ƙarya da ita hukumar 'yan sanda a take yi. Amma ina mai tabbatar maka yau mun je, kamar yadda 'yan Najeriya suka sani, mun ibi dukkan ma'aikata ko kuma in ce maka duk jagorin ƙungiyoyin ƙwadago na Najeriya baki ɗaya.
Ɗazu-ɗazun nan ne kuma shugaban ƙungiyar kwadagon ya amsa wannan gayyata na 'yan sanda bisa rakiyar fitattun lauyoyin nan, wato Femi Falana da Deji Adeyanju, da kuma kafatanin jigogin ƙungiyoyin ma'aikata daga sassa daban-daban na Najeriya. To an gayyaci mutum ɗaya amma kun je zuga rututu, shin me dalili?
Maganan cewa a shi kaɗai suka gayyata, a wannan gayyata ne na duk ma'aikatan Najeriya tunda shine shugaban ma'aikata. Hukumar 'yan sanda ta shiga hankalinta, ta daina ana amfani da ita, 'yan siyasa na amfani da su, suna tura su, suna abubuwan da suka ga dama, suna ganin kamar za su musguna ne. Mu ba wani abin da yake ba mu tsoro a Najeriya, ba abin da za mu tsorata tunda mun sa abin da muke, muna kan doka da oda. Kuma maganan fafutuka na kwato 'yancin ma'aikata babu wanda ya sai hana mu. A duk wannan wato gwamnati mun riga mun gano ta, duk shirye-shiryenta shiri ne yadda za a wato hana kowa magana, to ba zai yiwu ba.
Sakataren tsare-tsare na ƙungiyar kwadagon Najeriya kenan, Comrade Nasir Kabir. Tuni kuma tsofin 'yan gwagwarmaya irin su Comrade Sa'idu Bello suka fara tsokaci.
Gayyata idan za ta zo da kuma siyasa, to gaskiya a nan ne kuma akwai tambaya, kuma dole a yi magana. Inspector General of Police ya fi kowa sanin 'yan ta'adda a ƙasar nan, ya san inda suke, duk inda wani zai kawo barazana ga ƙasa sun san shi, sun san inda yake, sun kuma ganin za su, kuma suna da hanyar maganin sa. Amma dan me za a haɗa shugaban 'yan kwadago da ta'addanci na wani abu? Amma suna da hujja su fito su nuna duniya hujjar da ya sa haka ta faru. Gwamnati ba za ta dinga amfani da jami'an tsaro suna kare martaba da daraja na shugaban ƙasa ba, ba daidai ba ne wannan.
Domin jin martanin 'yan sanda bayan kiraye-kiraye da kuma aikewa da rubutaccen sako ga kakakin 'yan sandan Najeriya Mr. Mayowa Adejobi, babu amsa. Hassan Mai na Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.